Ya ku yan uwa musulmi, abin jinjina ga musulmi musamman na wannan gari ta yadda suka fahimci kiran Allah da manzansa, kowa ya tashi tsaye don kowa ya taimaka a kakkama, domin al'umma ba ta ci gaba sai da taimakon juna. Shi taimako, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wata sifa ce mai kyau wanda ɗan adam yake siffantuwa da ita kuma ya zama ya yi kwalliya da ita. Kuma da taimakon juna al'umma suke kafuwa su zama al'umma na gaske. Ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk sun zo da irin wannan bayani. A cikin Alƙur'ani Allah ya kira mutane ya ce, ya ku mutane. Mutane ɗaya ne ko da yawa? Suna da yawa. Wannan ya ayyuhan nas ya zo sau 20 a cikin Alƙur'ani idan an ambace shi da ya, banda ayyuhan nas kaɗai, akwai guda ɗaya ayyuhan nas wanda babu ya a cikin shi. Ya ayyuhan ladhina amanu ya zo 89 a cikin Alƙur'ani, wato ya ku wanda suka yi imani, jam'i ne na mutane da yawa. Ya bani Adam, ya ku 'ya'yan Adam, da wannan yaɗin ya zo guda 5 a cikin Alƙur'ani, idan babu ya, ya zo guda 8. Duka wannan ambato cewa ya ku mutane jama'a ne da yawa, ya ku masu imani jama'a ne da yawa, ya ku 'yan adam jama'a ne da yawa. Duka wannan dalili ne da yake nuna muhimmancin taimakon juna da kuma haɗuwa akan addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisai da dama daga ciki yana cewa Allah yana taimakon jama'a ne idan kansu yana haɗe. Sanda jama'a suka haɗu suka zama jama'a, sannan taimakon Allah yake zuwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mumini da mumini tamkar gini ne, wani ɓangare yana ƙarfafa wani ɓangare. Haka muminai suke, shi ɗaya bai gini, bulo ɗaya baya gini. Haka muminai, mutum ɗaya baya zama al'umma, bai zama mai taimako sai an samu taimakekeniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce misalin muminai wajen ƙaunar junansu da tausayi a tsakaninsu da tausasawa a tsakaninsu kamar misalin gangar jiki ne guda ɗaya. Duk sanda aka samu gaba guda ɗaya tana ciwo, misali ɗauki misalin ciwon ɗan yatsa, sai kaga dukkan jiki shi ma ya karɓa, mutum ya kasa bacci sai zazzaɓi, alhali kuma gaba ɗaya ke ciwo. Haka manzon Allah ya siffanta muminai, idan matsala ta samu mumini ɗaya ta shafi kowa. Irin wannan taimako ya shafi hatta taimako na abinci. Idan muka duba lokacin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, fari ya samu mutane da tsananin yunwa, al'amari ya tsananta har suka tafi wajen Sayyidina Abubakar suka ce, ya kai halifan manzon Allah, sama bata ba da ruwa ba, ƙasa kuma bata fito da tsirrai ba, wato babu ruwa, kun ga babu kuma shuka, mutane sun kusa halaka, me za mu yi? Sayyidina Abubakar ya ce masu, ku juya ku yi haƙuri, ina fatan kafin yamma, ina fatan Allah ya kwaranye mana wannan bala'in. Ƙarshen yini kuma rana bata faɗi ba, sai ga tawagar abinci raƙuma na Sayyidina Uthman ta ɗauko kayayyakin abinci. Sai mutane aka tinkaru wannan abincin, kamar yanzu a ce ana jin kishi sai a ce ga motar ruwa ta taho, ya za a yi mata? Aka tinkaru wannan kayan abincin. Wayannan kayan abinci suka je ƙofar gidan Sayyidina Uthman, aka sauke aka shiga da su. To tunda abu ne na kasuwa, kun ga talakawa ba su da kuɗin saye sai 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa suka samu Sayyidina Uthman suka ce, mun zo gare ka. Sayyidina Uthman ya ce, me kuke so? Suka ce, ai ka sani, ka saida mana wannan kayan abincin dan mutane suna cikin tsananin buƙata. Kaga su kansu 'yan kasuwan za su saya ne su sayar dan bukatan mutane, ba dan riba kaɗai ba. Sayyidina Uthman ya ce masu, nawa za ku bani riba akan abin da na siya? Sai suka ce, duk dirhami ɗaya za mu baka dirhami 2, kamar a ce duk 1,000 za mu baka 2,000.
Sayyidina Uthman sai ya ce akwai wani ya bani riba fiye da ku, ribar da kuka bani akwai wanda ya bada fiye da wannan. Sai suka ce to duk misali dirhami ɗaya za a baka 4, bari in bada misali da naira, duk a naira 1,000 za mu baka 4,000 riba. Sayyidina Uthman ya ce ayya, akwai dai wanda ya bani fiye da wannan. Suka ce to duk a 1,000 za mu baka 5,000. Sayyidina Uthman ya ce akwai wanda ya bada fiye da wannan riba. Sai suka ce duk a Madina dai mu ne 'yan kasuwan, babu wasu in ba mu ba, ka gaya mana waye baka fiye da abin da muka bayar. Sayyidina Uthman sai ya ce Allah maɗaukakin sarki, kowace dirhami ɗaya zai bani 10, kowace 1,000 zai bani 10,000. Shin ku akan 10,000 za ku ƙara 11,000 ko 12,000? Suka ce a'a. Sayyidina Uthman sai ya ce ina shaida ma Allah cewa duk wannan tarin dukiyar da ta zo gaba ɗayanta na sanya ta sadaka ga talakawa. Sayyidina Uthman ya sanya wannan dukiyar gaba ɗaya aka raba ta wa mutanen Madina, babu mutum ɗaya da ya saura face ya samu abincin da zai ishe shi kuma ya ishi iyalinsa. Ya ku yan uwa masu daraja, yana daga cikin muhimmancin taimakon juna shine mu sani babu mutumin da zai rayu shi kaɗai. Dole kowa yana buƙatar ɗan uwansa don ya taimake shi wajen cika waɗansu al'amura nashi na rayuwa. Misali, wanda ba shi da lafiya yana buƙatar ya je wajen likita don ya samu magani. Wanda ya jahilci wani al'amari na addini ko na rayuwa yana buƙatar ya je wajen masanin wannan al'amari don ya yi mishi bayani. Hakanan taimakon juna yana taimakawa wajen sanya ƙaunar juna da kuma soyayya a tsakanin mutane. Mutane su zama ɗinke, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan kuma yana faruwa ne ta hanyar bayar da taimako da kuma sanya duk abin da mutane suke bukata. Ya ku yan uwa masu imani, akwai wani babban matsayi da duk wanda yake taimaka ma ɗan uwansa yake samu. Wannan babban matsayin shine zai samu dacewa a wurin Allah, kuma Allah zai ƙaunace shi. Ya zo a cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda ya gusar da wani baƙin ciki wa mumini daga cikin baƙin cikin duniya guda ɗaya kacal, to shi kuma baƙin cikin lahira Allah zai gusan mai da shi. Duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani, manzon Allah ya ce shi kuma Allah zai sauƙaƙa mushi a nan duniya kuma ya sauƙaƙa mushi a lahira. Kun ga wannan ya nuna duk in kayi ashe kanka kai mawa. Ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce Allah yana taimakon bawansa matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. Kana son taimakon Allah, to taimaki ‘yan uwanka musulmi. Sannan mutum ya zama mai taimako, mai sauƙi a cikin al'amuransa, to babban abin da zai samu shine zai samu ƙauna. Allah zai ƙaunace shi, Allah zai ba shi dacewa, kuma Allah zai yarda da shi. Allah yarda da mu baki ɗaya. Daga cikin maganganun malamai da suke akan wannan taimakon juna, wani yana cewa duk abu in kai kaɗai ne ba zai iya tabbata ba, amma in kuka zama ku biyu zuwa abin da ya sama, to za a iya samun tabbaci a kansa. Taimakon juna abu ne wanda yake mai ƙarfi maɗaukaki, da shi ne ake samun mazaje kuma ake samun al'amura sababbi na ci gaba suna faruwa a cikin al'umma. In babu taimakon juna, babu yadda za a yi mu samu ci gaba mu ɗaukaka, ba ma za a ji labarinmu ba. Da an ambace mu sai a ce wa'innan da suka taɓe, wa'inda ba su da ƙarfi, mutanen nan wa'inda suke ba su da amfani. Sai ana taimakon juna za mu zama wasu a cikin al'umma. Idan ana taimakon juna, to hatta mugun kulli, jin haushin da ke cikin zukatan talakawa zai zama yayi rauni. Duk abin da zai sa su riƙa jin haushin masu kuɗi, to in akwai taimakon juna sai abin ya riƙa yin rauni. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah, ka ƙasƙantar da shirka da kuma mushrikai. Ya Allah, ka tabbata mana da zaman lafiya a cikin garuruwan mu baki ɗaya. Duk wanda baya son zaman lafiyan mu, Allah ka halakar da shi.
Ya Allah, ka tona asirin shi tun kafin ka halakar da shi. Waɗansu jama'a suna nan sun yi tsayuwar daka wajen taimakon al'umma, Allah ka taimake su, Allah ka ba su dacewa a dukkanin al'amuransu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salati yarhamukumullah.